A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph, wadda a 'yan kwanaki da suka gabata ya fito ya ce 'yan Shi'a ne ke kiran Ali da Fatima da Hassan da Husaini da alaihimussalam, alhali title ɗin da Allah ya kira su da shi a cikin Alƙur'ani shine radiyallahu anhum wa radu anhu, wadda muka tabbatar masa da cewa kalmar radiyallahu anhu gashi ta zo akan wasu wadda ma ba sahabban ba, sannan kalmar alaihi salam ta zo akan wasu waɗanda ba annabawa ba, domin wasu daga ciki muminai ne, kai wasu ma jahilai ne, aka ce a ce musu salama. To wannan bawan Allah maimakon ya sallama sai ta wasu tafalsuf yana safsaɗa, kamar yadda za mu danna shi don ku ji abin da ke faɗi.
Kalmar radiyallahu anhum ita Allah ya gaya wa sahabbai, kalmar alaihi salamu ita Allah ya gaya wa annabawa. Duk mutum in ba annabi ba ne, da nassin Qur'ani yana cikin radiyallahu anhum. In annabi ne ko na mutane ko na mala'iku, shi ake cewa alaihi salamu. Na karanto ayoyi, na karanto hadisai, kuma na ce ba a faɗar wannan daga bakin 'yan Shi'a aka fara ji. Ko da malaman sunna ne kaji sun faɗi haka, santsin maganganun 'yan Shi'a ne ya ɗebe su. Kamar kalmar karramallahu wajahahu ne. 'Yan Shi'a suna gaya wa Sayyidina Ali karramallahu wajahahu. Me suke nufi da karramallahu wajahahu? Wai bai taɓa sujjada ga gunki ba. Abin tambaya, Abdullahi ɗan Umar, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi ɗan Abbas, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi ɗan Zubairu, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Me yasa su ba kwa ce musu radiyallahu karramallahu wajahahu? Ƙarya ne, wani abu ne suka ƙirƙira daga aljihunsu, babu shi a musulunci. Muna ƙalubalantar su da nassin Ƙur'ani da nassin hadisi wanda ya bambanta Sayyidina Ali da Nana Fatima da sauran sahabbai, su a ce musu alaihi salamu, su kuma wancan a ce da su radiyallahu anhu. Kawo min Ƙur'anin da ya faɗi haka ko sunnar da ta faɗi haka. Amma in dan wani malami ne na sunna, ai ga wani ma a littafinsa ya ce masa alaihi salamu. Ai malaman sunna ma akwai wanda suke subuta baki su ce Aliyu karramallahu wajahu. Amma in an koma a maganar ilimi, babu wannan a Qur'ani, babu shi a sunna. Ku kuka kirkiro kayan ku. Aya ta tai wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsani radiyallahu anhum. Shin asabiquna al-awwaluna nan babu Ali? Babu Fatima? Cikin muhajiruna babu Ali? Babu Fatima? Amma duk Allah ya musu kuɗin goro ya ce me? Radiyallahu anhum. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Wannan radiyallahu anhum din babu Sayyidina Ali ciki? Bai'atul Ridwan babu Ali a wajen? Amma Allah bai ware shi ya ce shi alaihi salamu, sauran kuma duk sai musu kuɗin goro ya ce radiyallahu anhum.
To da farko abin da muke so mu sanar da Abubakar Lawal Triumph da ire-irensa shine su Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini suna cin tudu biyu ne. Tudun farko su sahabbai ne, don haka duk da aka kira radiyallahu anhum ana nufin sahabbai sun shiga ciki. Sannan su ahlul baiti ne, suna cikin waɗanda za a kira su da alaihimus salam. Me dalilinmu shine wannan aya dai da ka jawo, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Ka je ka duba hatta malamin salafiya wadda ake kira da Bin Baz a cikin mauƙi'insa ya kawo cewa wastafa ala Ibrahima, abin da yake nufi da ala Ibrahima ya ce wa minhum sayyidul bashar, a cikinsu akwai shugaban mutane gaba ɗaya, wa khatamul anbiya'i, kuma cikamakon annabawa, alal itlaqi a sake.
Sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin wadda Allah ya zaɓa akwai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kaga kenan Annabi Muhammad yana cikin ala Ibrahim. To idan Annabi Muhammad yana cikin ala Ibrahim, to kaga bid darura Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini suna cikin ala Ibrahim, sai dai su ba annabawa bane. Sai ya ci gaba yake cewa ala Imrana, abinda ake nufi da ala Imrana, ya ce wal murad bi Imran hadha, ya ce wadda ake nufi da Imran wannan huwa shine walidu Maryam binti Imran, shine mahaifin Maryam ‘yar Imran, Ummu Isa alaihi salam, uwar Annabi Isa alaihi salam. To kaji su Maryam su ne wa ala Imran, wadda Allah ya ce ya zaɓe su. Shi yasa zaka ga idan aka kira Maryam zaka ji an ce alaiha salam, ba kuma 'yan Shi'a ba. To idan Maryam za ta zamo alaiha salam saboda tana cikin ala Imran, to me zai hana Fatima ta zamo alaiha salam tunda tana cikin ala Ibrahim? Wannan shine karatu gwari-gwari wadda ƙiyayya na Ahlul Baiti ta hana ku ku gane. Don haka wauta ne ka zo ka ce mana radiyallahu anhum, za a ce musu eh radiyallahu anhum ne su, amma a gefe guda alaihimus salam, tunda suna cikin ala Ibrahim. Kuma gashi kai ma ka kawo Allah ya zaɓi ala Ibrahim. Su waye ala Ibrahim ɗin in ba su ba? Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.